A ƙarshe, a kwanakin nan aka ƙare ko aka tsaida yaƙi da ake yi tsakanin Falastin da kuma Isra'ila ko Isra'ila. Wallahi wannan yaƙin da aka tsaida sa, na ga abubuwa da yawa, amma wani abu da na karanta a wata jarida da na gani shi ya tsaya mini a rai, har yanzu ina tunaninsa. Me hoto ne aka nuno, bidiyo radda aka tsaida yaƙin. Farkon abun da 'yan ƙasar Falastin suka yi shine gina masallaci. La ilaha illallah. Wallahi da na ga wannan bidiyon sai da na yi hawaye. Wasu ba za su iya gane me ma'anar wannan ba. Ka ji duk abin da aka rasa, duk tashin hankalin da suka gani, duk dukiyoyin da aka zubda musu, duk iyayen da aka kashe musu, duk matan da aka maida zawarru, duk marayun da suke tare da su, duk waɗanda aka karya ma ƙafa da wanda aka karya ma hannuwa da abin da ya kama da haka. Amma duk da wannan bai sa suka fasa imanin su ba da wa? Da Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine ƙarfin imani. In kana so ka ga ƙarfin imani, to kalli mutanen Gaza. Nawa ne suka bar musulunci don saboda Allah ya jarabce su? Wannan shine ƙarfin imani. Wannan sai ya fassara mini wani baiti da yake cewa: idza abqatid dunya ala almar'i dinihi, fama fatahu minha falaysa bida'iri. Idan har duniya za ta barka da imaninka, za ta barka da addininka, to duk abin da ka rasa wallahi ba zai taɓa cutar da kai ba. Duk dukiyoyin da aka rasa, aka rusa musu, suka rasa, duk rayukan da suka rasa, wallahi wannan ba aibi ba ne a gare su, face ne face ɗaukaka a gare su. Kada mu zamanto kamar wanda Allah yake cewa: minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Daga cikin mutane akwai masu bautar Allah da shakka. In asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi, in asabathu khairun itma'anna bih. In alkhairi ya same sa, a lokacin za a tsaya a musulunci a bi Allah, amma in sharri ya same su, inqalaba ala wajhi, sai ya juye. Malamai suka ce wannan ayar ta sabka ne da aka samu su ƙauyawa. Idan suka musulunta, suka zo a Madina, suka samu alkhairi, sai su dawwama akan musulunci. Amma idan jarabtawa ta same su, shikenan su ce: "Kai, dalilin shiga wannan musuluncin ma mun shiga bala'i. Kai, mu dan muna musulmai ma ne Allah ya samu ne ƙasashe talakawa." Subhanallah. Ya ayyuha zalimu fi fi'lihi wa zulmu mardudun ila ahlihi. Ila mata anta wa hatta mata tashkul musibati wa tansa ni'am? Ya kai azzalumi, yaushe ne in Allah ya jarabce ka da musiba sai kai ta tsuwa, amma idan ni'ima ta same ka shikenan sai kai kwance kana jin daɗi? Ma'ana in Allah ya jarabce ka sai kai taima Allah mummunan zato, amma kuma in kana cikin ni'ima shikenan ka manta. Wannan zalunci ne, zaluntar Allah ne. Ko Allah bai maka komai bai barka da lahiya, in ma baka damu da musulunci ba, shi ma kadai menene? Shi ma kadai ni'ima ce. Gode ma Allah. Allah ka dawamar da mu akan wannan ni'imar ta musulunci, ka ƙara jaddada mu na imanin mu, ka ƙara taimaka ma wa'annan ƴan uwan namu na ƙasar Gaza. Mun yi ƙoƙari sosai a kansu. Ƙoƙarin da muka yi shine alkunutu da muka yi, domin ta taimaka sosai a cikin wannan. Ko da yake ba mu sa dukiyan ba, amma abin da muka yi taimako ne a gare su. Ban mantawa, Allah yana gani, ina ɗaya daga cikin na farkon wanda suka fara yin rubutu akan ayi alkunutu akan me? Akan fitinar me? Akan fitinar wa'ancan mutanen. Ina daga cikin wanda suka fara yin muhadara akan me? Akan wannan fitinar. To shi yasa kullum nake mutaba akan wannan. Yanzu dai alhamdulillah za mu zuba ruwa ƙasa mu me? Mu sha. Sun ci jarabtawa ta wace hanya? Dan Allah ya gwada imanin su kuma sun tabbata akan me? Akan imanin su. Wannan ita ce jarabtawa da suka ci. Allah ka samu ma mu ci irin wannan jarabtawa.